Idan yanzu ka fara kallon tashar, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da ɗumi su da zarar mun ɗora.
An kuma dai kenan, don kasan aka ce mahaukaciya ta ce in an sace za a rina koko an kuma ne.
Na'am.
Ake cewa. Abubuwa da suka shafi tallafi kusan abubuwa ne da kowane lokaci muke bayani a kansu, bara ma shekara 8 nan da ta wuce. Wannan karo ma bata canza zani ba, tunda abu ne wadda ake yin shi kusan zance maka kamar salo ne na jam'iyya guda wadda ake yi na abin da ya shafi maganan tallafi a ƙasar nan. A kowane lokaci ja in ja ko rashin amincewa da wannan tsari da ake yi.
Na'am.
Abin da nake yi kenan, don abu ne da ya shafi tattalin arziki, kuma mutane ne da ake da su a Najeriya sama da miliyan 200, wanda ƙaramin tsari da za a yi na tattalin arziki shine kusan a fuskanci abin da kowa zai iya ɗora hannu a kansa, wadda za a iya gina menene kenan a takardan kuɗin da muke da ita, don babu lungu da sako na ƙasar nan wadda ba za ka samu takardan kuɗin nan ba. To, tsarin da aka yi na maganan an cire tallafin kuɗin mai, na gan ban manta ba cikin 'yan satuttuka da suka wuce tun daga ranar da aka ayyana cewa an cire wannan tallafi. An ce an iya samun kuɗaɗe da aka ajiye su na wadda ba a bayar da su ba na tallafin nan biliyon 15.
Na'am.
Kusan ka duba wasu sun ce biliyon 15.
Biliyan 400.
Biliyan, ya haƙuri, biliyan 400.
Na'am.
Ya haƙuri. Biliyan 400 aka yaye shi. Wadda in ka duba da biliyan 500 ɗin da aka yi magana da biliyan 400, na ga sati da ta wuce ko sati 2 da ta wuce, ya kamata a ce kusan ta kama biliyan 100 har ya kai biliyan 500.
Na'am. Na'am.
To ka duba yadda bayanan yake sai ka baza su. An yi maganan ita wannan subsidy, tallafi da ake cirewa, an cire shi. Kuma ana so a fidda tsari wadda talakawa za su iya mora ko su gani a ƙasa. Shin a rarraba musu kuɗin shine za su gani koko nasarar da za a yi wurin cewa an cire wannan tallafi koko rage raɗaɗi? A ba shi ba ne. A kowane lokaci maganar da nake faɗa kenan. Don in dai abin da ya shafi tattalin arziki ne, kusan a rage abin da ya shafi maganar haraji da kuɗaɗen ruwa da aka rarrattaba wa kamfanonuwa su ne farkon matakan da ya kamata a ce an ɗauka.
Na'am.
Amma tun da aka ce maka akwai wani nau'i na tsare-tsaren da ake hangen kuɗaɗen da za a samu na haraji har ya kai tiriliyon 10, to kaga ko ba a rabu da Borno ba ko ba a rabu da masu ne ake cewa ba da Hausa.
Na'am.
Maganar subsidy biliyan 500 abin da aka ayyana cewa za a raba wa al'umma kenan.
Na'am.
Amma an haɗa su da supplementary budget wanda ya kai biliyan 817. Wadda a cikin biliyan 817 na
Shi ita wannan biliyan 500 ɗin.
Ajiyar da aka ayyana.
Na'am.
Ba da daman da su 'yan majalisu na wakilai suka yi wa shi shugaban kasa da umarnin da zai je ciyo bashi da za a yi amfani da ita wannan biliyan 500 ɗin na rage raɗaɗi.
Na'am. Na'am.
A cikin wa'innan biliyan 500 ɗin akwai gidaje miliyan 12 da za a dinga ba su dubu takwas
Ƙwarai da gaske. Naira 8,000 a kowane wata tsawon watanni 6.
Watanni 6.
Na'am.
Akwai su kuma 'yan majalisu su ma za a ƙara musu,
Sun yi ƙorafin cewa ƙwarai ba za a ƙara musu albashi.
Za a ƙara musu kuɗaɗensu na alawus na zama, saboda tun da an cire tallafi su ma tallafin ta shafe su. Za a cire musu biliyan 70. Wadda ka duba dai duka yawansu mutane ne wadda ba su kai mutane 500 ba. An ka haɗa shi gamayya har da masu aiki a wurin ƙasa mutane 500.
Na'am.
Mun ka sake ɗauko maganan shi wannan tallafi, shin a shekara 8 da aka yi maganan cewa an cire tallafi ana ba da su TraderMoni, shin me ya tiredo har ya kawo irin abin da ake gani a yau?
Na'am.
Shin an yi nasara a shekara 8 da aka ce an ɗauki irin wannan salo na ba wa mutane 2,000, 3,000, 5,000 ɗin nan da ake magana? Abin da za mu fuskanta kenan. An yi shekara 8, akwai minista na agaji a ƙasar nan wanda ake kira Sadiya Faruk Umar. Kusan ba ita ba ma zan ce duka ministoci da suka yi shekara 8 da tsohon shugaban ƙasar Najeriya sun fatattare nasu nasu sun bar ƙasar nan. Kaɗan ne suke ƙasar nan, wanda kuma saboda suna da ko ana tuhumar su ne yasa aka karɓi international passport ɗinsu. Amaechi yana ciki, Pauline Tallen tana ciki. Amma sauran gaggagaggan manya-manyan turakan da aka yi amfani da su wurin wawure kuɗaɗen al'umma a shekara 8 da ya wuce ba su ƙasar nan gaba ɗayansu.
To wancan da aka yi amfani da maganan tallafi, shin ina aka kwana? Su wa'yanda aka ce an ba su wa'incan kuɗaɗen, ina nasarar da aka yi a tattalin arziki, ko kuma me aka samu koma baya? To abin da ya wuce a shekara 8 da aka yi na maganan tallafi, kusan sunaye ne ko aka ɗiba aka tara a takardu, amma wadda zahiri suka samu wa'innan kuɗaɗe wa'yanda ba su kauye ne, wa'yanda kuma ba a yi niyan a taimaka musu ba, wadda ma'ana masu hannu da shuni su suka wawure wannan yawan kuɗaɗe. Don ko da irin kafafen da aka ce za a yi amfani da su wurin ganin an tallafa wa al'umma, ɗaya daga cikin na ga akwai SMEDAN, wanda tsohon dijinta yanzu shine gwamnan Katsina, Dikko Umar Radda. Shin wani nasara aka yi a wancan? Mutanen da aka ce an ba su koko za a ba su wancan kuɗaɗe na ganin cewa sun yi amfani da shi tunda an cire tallafi da kuma wasu raɗaɗi da ya shafi irin tsare-tsare da gwamnati take da shi na tattalin arziki, shin wani nasara aka yi? Kaga babu. To sai mu ɗauko a yau kuma. An yi maganan biliyan 500 wanda za a ba wa talakawa, amma bayar da za a yi da shi a zango-zango za a yi.